Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku danna mana subscribe domin ku dinga samun daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Tsohuwar soyayya kashi na 9, Sa'id Love. Tafiya nake akan titi, amma jina nake kamar akan gajimare nake tafiya. Farin cikin da ya mamaye ni a wannan lokacin ba zai bayyanu ba. Jina nake a sama, ban ƙi na dinga tiƙar rawa a wajen ba don na nuna yadda nake cikin tsananin farin ciki. Duk nisan gidan Aliya da hostel ɗinmu ban gani ba, a haka na tafi a ƙafa. Ina tafiya ina ji kamar kar wannan dare ya ƙare, wannan dare mai tarin albarka, wannan dare da na iya amayar da abin da na jima ina ƙunshe da shi a zuciyata. Idan na tuna yadda idonta ya bayyana shauƙi da farin ciki lokacin da na bayyana mata sirrin zuciyata, sai na ga kamar na fi kowa sa'a a rayuwa. Kamo hannunta na yi na kai daidai ƙirjina da ke bugawa da ƙarfi-ƙarfi na ce, "Kin ji yadda ƙirjina ke bugawa ko? Zuciyata ta jima tana bugawa domin ki, Aliya. Ba zan taɓa gudun ki ba har ƙarshen rayuwata, haka zuciyata za ta ci gaba da bugawa domin ki. I have always loved you and will always love you till my last breath on earth. Ke ce zuciyata, Aliya. Ke ce farin cikina." Na tallafo fuskanta da ya riga ya jiƙe da hawaye na manna mata light kiss a bakinta. Ta shige jikina tana kukan farin ciki. Ni ma ɗin sai na ji hawaye na zubowa a idanuna. Ban son rabuwa da ita, ina son kasancewa da ita har washe gari, har ma ƙarshen rayuwata. Amma, "Are you crazy?" Ihun wani mai mota ya dawo da ni daga duniyar tunani. Ashe na kai tsakiyar titi ban sani ba. Na matsa da gudu ina ba shi haƙuri. Idan ina tunanin Aliya mantawa nake da komai. Baccin daɗi na yi daren ranan, baccin da na jima ban yi irinsa ba. Na tashi da niyyar shimfiɗa sabon rayuwa, rayuwa mai daɗi tare da masoyiyata Aliya. Shaƙuwa tsakanina da Aliya ba abin da ya ragu, sai ma ƙaruwa da ya yi. Kullum muna maƙale da juna, ko a makaranta ko a gida, ko kuma a shagon da nake aiki, ina haɗa kofi, tea, cappuccino, frappuccino da sauransu a shagon. Tun shekara na na farko na fara aiki a wajen, saboda samun kuɗin shiga da kuma 'yan canjin da zan dinga tura wa su Baffa Manu. Cikin ƙanƙanin lokaci na yi fice a shagon, har ya kasance duk wanda ya zo za ka gani yake buƙatar na haɗa masa oda ɗinsa, duk da kuwa ba koyaushe nake aikin ba, nakan yi da yamma ne ko da dare idan ba ni da class. Ranan ina tsaka da haɗa kofi wa wani kwastoma sai ga ogana ya zo. Sid ya kira ni kamar yadda ya saba saboda bai iya kiran Sa'id ba. Na juya ina kallon sa. Da mamaki na sai ga Aliya a gefensa tana murmushi tana sanye da t-shirt mai ɗauke da sunan shagon. Ya nuna min Aliya a matsayin sabuwar ma'aikaciya tare da cewa na koya mata aiki har ta iya. Na amsa da to, ina aika wa Aliya kallon zaki gamu da ni. Ƙarfe 11 na dare na gama aikina na ranar. Na fito daga shagon ina yin biris da Aliya da ke ta kiran sunana. "Hama, don Allah ka jira ni, Hama please ka rage sauri." Ban kula ta ba, na ci gaba da tafiya. Ganin idan na ci gaba da tafiya a haka zan mata fintinkau ya sa ta kama gudu. Da ta iso ni ta tsaya gabana tana haki. "Hama, don Allah na ce fa, kai haƙuri, ba zan sake ba." Na tsaya da tafiya ina kallon ta ba tare da na ce komai ba. "Hama, ina son kasancewa tare da kai, shi yasa na nemi aiki a wajen. Please forgive me." Ta ƙarasa maganan tana haɗa hannunta biyu. Na sa hannu a haɓata kamar mai tunani na ‘yan wasu daƙiƙu kafin na ce, "Zan yafe amma da sharaɗi." "Me sharaɗin?" Ta tambaya tana kallo na. "Daga yau bana so ki sake kirana da Hamma." Ta ƙwalalo ido waje saboda ba tun yau ba na ce ta daina kirana da hakan, amma ta ƙi. Ta ce ba za ta iya dainawa ba. "Ni gaskiya ka canja wani sharaɗin," ta faɗa da sakalci. "Wannan ne kaɗai sharaɗin." Ta fara buga ƙafa tana faɗin dole na canja sharaɗi. Ni kuma na ce sam, shi kaɗai ne sharaɗin. Da ta ga na dage, dole ta haƙura ta faɗa. Ta rufe idonta kafin ta furta sunan a hankali. Sa'id. Na ji abin da ta ce, amma saboda yadda sunan ya yi daɗi a bakinta ya sa na ce mata, "Ni ban ji me ta ce ba." "Sa'id," ta sake maimaitawa. "Ni fa idan baki kalli idona kin kira sunana ba ban san kina magana ba." "Kayya, that's not fair, Hamma." "Shikenan, bari in tafi." Na sa kai zan ci gaba da tafiya ta yi saurin riƙe hannuna. Na juyo ina kallon ta ina kuma jin yadda duk jijiyoyin jikina suka amsa da riƙon da ta min. Sa'id. Wannan karon ido cikin ido ta kira sunana. Wannan karon da wani salo mai haɗe da yauƙi ta kira sunana. Wannan karon na fi jin daɗin sunana fiye da kowane lokaci. So kenan, Mai sa ka ji za ka iya yin komai domin masoyinka. Saɓanin ni da nake aiki ake biya na, Aliya na aiki ne don kawai ta kasance tare da ni. Maƙudan kuɗi ta ba wa mai shagon domin ya bar ta ta yi aiki sannan ya ƙara min albashi. Ban tashi sanin ƙarin albashi da na samu daga wajen Aliya ba ne sai da tafiya ta yi nisa. Mun kusan yin hutun ƙarshen shekara, yayin da mafiya yawanci ɗalibai da ba 'yan ƙasan ba ke ta murnan za su je gida. Ni baƙin cikin rabuwa da Aliya nake ji. A wannan lokaci da babu karatu, nake samun damar yin ayyuka da yawa domin samun kuɗi. Shi yasa ban damu na nemi kuɗin jirgi na dawo gida hutu ba. Kwana 3 ya saura Aliya ta koma gida. Mun fito daga wani sinima inda muka je mu kallo. Aliya ke sake roƙona akan lallai na amince na koma Najeriya tare da ita, za ta biya min kuɗin jirgi. Na nuna mata ba zan koma Najeriya ba sai na gama karatu. Hakan ya sa ta yi fushi ta fara tafiya ta bar ni tsaye a wajen. "Aliya, wait, wait please." Na bi bayanta da sauri. "Ni ka sake ni na tafi, dama baka damu da ni ba ai. Kai ta zamanka a nan har Mahadi ya zo." Ganin ta ƙi yin shiru ya sa na rufe bakinta da nawa. Wannan ne karo na farko da na kissing ɗinta properly, our first deep French kiss. Ta kwanta a ƙirjina tana murmushi. Na sa hannu a aljihu na ciro zoben da na jima ina tara kuɗi domin na siye shi. Zoben zallan azurfa ne mai kyau. Na kamo hannunta na sa zoben a yatsarta tare da kissing ɗin hannun ina faɗin, "Ke ce zuciyata, Aliya. Idan na rasa ki, na rasa zuciyata gaba ɗaya. A duk inda kike, a kowane lokaci, a kowane hali, duk min rintsi, ina son ki Aliya, har ƙarshen rayuwata, har ƙarshen numfashina a doron ƙasa. I will forever love you, Aliya." Aliya. Fear. Ina son Sa'id sosai, kowace rana kamar ƙara dasa min son shi ake a zuciyata. Sa'id mutum ne mai karamci, tsaftatacciyar soyayya yake gwada min wanda take babu ƙarya a cikinta. Idan ka cire riƙe hannu ko runguma, sau uku Sa'id ya taɓa kissing ɗina. Wani lokaci nakan nuna masa alamun ba matsala idan ma mun aikata abin da ya fi kiss, amma sai ya dinga janye jiki da ni. Akwai lokacin da na fito fili na faɗa masa ni da shi ɗaya ne, kuma zan mallaka masa kaina ba tare da wani tsoro ko fargaba ba. Ya yi murmushi kawai ya ce, "Aliya, ba jikinki nake so ba, hakanan akwai lokacin da za mu kasance tare har abada. Ki haƙuri kafin nan." Saura kwana ɗaya na tafi gida, muna zaune da Sa'id a gidana aka fara kwankwasa ƙofa. Muna zaune a kujera muna shan tea ɗin da ya haɗa min wanda har yau na kasa iya haɗawa kamar yadda yake haɗawa. Tunanina pizzar da muka oda ne aka kawo mana, don haka na tashi da sauri na je na buɗe ƙofa. Ido na zaro ganin amma na a tsaye. Na faɗa jikinta ina murna. Shigowar da ta yi ta ga Sa'id ya sa ta haɗe rai tana yi wa Sa'id kallon tuhuma. Da ƙyar ta amsa gaisuwar da Sa'id ɗin ya mata, shi ma ɗin sai na ga tsoro ya bayyana a fuskarsa. Suna gama gaisawa ya ce zai tafi, na nemi ya tsaya a kawo mana pizzar amma ya ce yana sauri. Ya tuna zai je ya amso saƙo. Sa'id na tafiya amma ta kalle ni cike da masifa ta ce, "Me yake yi a nan?" "Amma ya zo taya ni hira mana tunda babu makaranta." Na faɗa ba tare da wani fargaba ba. Na shiga uku. Aliya, ba dai a nan yake kwana ba. Duk yadda na faɗa wa amma Sa'id baya kwana a gidana, haka nan bai taɓa kwana a gidana ba, bata yarda ba sai da ta dudduba gidan ta ga babu kayansa a ciki. "Amma wai meye haka ne? Sa'id ɗan uwana ne, ko da ya kwana a nan meye a ciki?" Amma ta fara min faɗa. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Tun ban maida abin komai ba har tsoro ya fara shiga na saboda maganganun da take faɗa. Ba abin da ya fi ɗaga min hankali irin abin da ta ce wai idan ma soyayya muke to mu daina don ba inda zai kai mu. Amma meye ne idan mun yi soyayyar? Sa'id mutumin kirki ne. Tsakaninki da Sa'id babu soyayya, Aliya. Idan kuma kika fara za ki sha baƙar wahala ne don ba inda zai kai ku. Ki kama kanki Aliya, ko kuma na sa babanki ya canja miki makaranta. Har muka koma gida Najeriya ban ga Sa'id ba, gashi amma bata bari na fita a gidan ba. Dama ta je ganin yayanta da ba lafiya ne ta biyo min akan mu wuce Najeriya tunda ni ma can na nufa. Tun daga wannan lokaci na ji tsoro ya shiga raina. Ina tsoron kada kashedin Amma ya tabbata. Ina tsoron kar wata rana a raba ni da Sa'id. Har hutuna ya ƙare ban ji daɗin hutun ba saboda kewar Sa'id da nake yi. Sai da na koma Cambridge na samu nutsuwa.
Kwanaki kaɗan da komawata, na fara ganin canji tattare da Sa'id, kamar ƙoƙarin ja baya da yake da ni. Gashi ya daina zuwa gidana, da na tuhume shi sai ya ce karatu ne yake riƙe shi, wanda na san ba haka ba ne. A hankali na gane Amma ce ta gargaɗe shi a kaina. Ranar na masa kuka sosai, na kuma nuna masa soyayyarsa ƙarya ne in dai zai ji tsoron Ammana. Abin ya masa ciwo, hakan ya sa ya daina baya-baya da ni, ya kuma nuna mini duk rintsi muna tare. Muka ci gaba da soyayyarmu kawai muka manta da komai. A shekara na biyu da na zo gida hutu, na tuhumi Amma akan dalilin son raba ni da Sa'id da take yi. Ranar ne na ji tsanar gidanmu. Na ji a raina ina ma ni ba 'ya ce a gidan Alhaji Badamasi Bulama ba. Na ji ina ma ni 'yar wata mai gadi ne ko direba. Amma ƙiri-ƙiri ta faɗa mini babu aure tsakanina da Sa'id. Idan ma zan bar shirmen da nake yi to na bari, domin makaranta kawai ake jira na ƙare a min aure domin an min miji. Ban san ya na ƙare satuttukan da na yi a Najeriya ba, domin na kasance tamkar mara lafiya. Ba na fita ko'ina kuma ba na shiga cikin 'yan gidanmu. Jiji ma da na samu da maganar sai ta tabbatar min da maganar Amma, 'yar mai kuɗi sai ɗan mai kuɗi. Ranar da na koma makaranta, ina zuwa gida na kira Sa'id akan ya zo ina neman sa. Tun a Najeriya na riga na yanke wa kaina shawara, kuma ko sama da ƙasa za su haɗu, ba zan fasa abin da na yi niyya ba. Yana zuwa na rungume shi saboda ba ƙaramin missing ɗinsa na yi ba. "Sa'id, ka min ciki," abin da na faɗa masa kenan, kuma har zuciyata abin da nake so kenan. Ya janye ni a jikinsa yana faɗin, "Ciki kuma? Why? Me ya kawo wannan maganar?" Amma ta ce ba za mu yi aure ba, Jiji ta ce ba za mu yi aure ba, sun ce wai ba mu dace ba. Sa'id, idan na rasa ka mutuwa zan yi, don Allah ka sadu da ni na samu ciki ko za su bari mu yi aure. "Kwantar da hankalinki Aliya, da sauran lokaci, har yanzu saura miki shekara 2 ki ƙare karatunki, kafin nan za su amince mana." Wannan karon cikin kuka na ce, "Ba za su taɓa amincewa ba Sa'id. Amma ta ce ina gama karatu za su min aure, wai an riga an min miji." Na fara ƙoƙarin cire kayan jikina. "Aliya, stop this nonsense, ki bar cire kayan nan." Ban saurare shi ba, na yi tsirara a gabansa. Ya daka min tsawa akan na maida kayana, amma ba abin da na yi sai ma na fara ƙoƙarin cire masa belt ɗin wandonsa. "Ba ka sha'awata ne? Kai ba namiji ba ne? Kai duk abin da ka ga dama da ni. Aliya taka ce." "Stop Aliya," ya faɗa yana ture ni, amma ban daddara ba na sake matsowa kusa da shi zan cire masa riga. Saukar mari na ji a fuskata wanda ya sa na tsaya da abin da nake shirin yi. "Ke mahaukaciya ce Aliya? Ai sai da akwai lokaci. Ba zan taɓa ɓata miki rayuwa saboda wani dalili mara kan gado ba. Yes, I love you, amma ba irin wannan soyayyar nake miki ba. What I feel for you is beyond this." Har ya je ya ɗauko bargo ya zo ya rufa min. Ina tsaye ina zub da hawaye. "Ki je ki sa kayanki," ya faɗa a hankali.